Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة. ‘Yan uwa, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka yewa mutanen wannan babban gida albarka, wato mutan gidan manzon Allah. Gashi mun dawo ci gaba da ba da tarihinsu don matanmu su yi koyi da ɗabi'unsu, su ga irin hali zamansu da manzon Allah, su ga irin cin abincinsu tare da manzon Allah, su ga irin zamansu tare su ya su, yadda an kaje gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ka ga rayuwa mai kyau tsakaninsa, mu'amala masu kyau da ɗabi'u masu kyau a gare shi, wanda su kuma suke koyan haka. Ga sunan kamar yadda muke roƙon Allah ya sakawa wanda ya assasa wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Ismaila Idris, Allah ka ji kansa da gafara, ka ji kan malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah muna addu'a wa halifansa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah ka ƙara masa albarka, Allah ka zama masa majagaba, Allah ka shiga cikin lamarinsa. Allah muna roƙonka karka bashi da dabaransa. Ga mu mun shigo kuma wannan gida mai albarka, muna nanata su ne domin haddace su da sanin su ibada ne. Mun ce akwai Sayyida Khadija radiyallahu anha. Jibril takanas ya zo ya ce, ya Rasulallah, Allah ya turo ni wajen Sayyida Khadija. Na farko, salamullahi ala Khadija, amincin Allah ya tabbata ga Khadija, kuma ubashiruha bil baitin fil janna, ubashiruha bi baitin fil janna, ne mata albishir tana da wani gida a aljanna. Allah ka ƙara wa Sayyida Aisha daraja, ƙara mata wasila, kuma annabi ya ce ita matata ce a aljanna. Allahu akbar. Sai Saudatu binti Zam'an radiyallahu anha, ita kuma Zam'atu ɗabi'unta shine wato bintu Zam'an, Sauda ita ce matarsa ta biyu, kuma an samu kyakkyawan koyi a gare ta. Lokacin da ta ga ta girma, shekaru ya kai mata, kuma sai ta ce, ya Rasulallah, ni dai ba na so ka sake ni, ni dai ya Rasulallah ina so Allah ya tashe mu ranar tashin kiyama a ce Saudatu bintu Zam'an tana tare da manzon Allah a alal illiyina, tana cikin aljannan illiyin tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ce, ya Rasulallah, zamana da kai akwai cutarwa? Ya ce, babu ya Sauda. Zamana da kai akwai ha'inci?
Ya ce, ta ce, babu ya manzon Allah, zamana da kai akwai damuwa, ina ɗora maka abin da ba ka iyawa, ina ɗora ma abin da ba za ka iya ba. Ya ce, babu wannan ya Saudatu. Ta ce, to ina roƙonka ka banni a cikin matanka. Ya ce, Saudatu, mun karɓi roƙonki, kina cikin matana idan kiyama ta tashi. Sai ta ce, to ni kuma ya Rasulallah, tukwicin da zan yi shine kwana na na bawa Ummu Aisha. To kaga sulhu kenan. In kika ga baki da lafiya, mijinki kuma yana ƙoƙarin ya sake ki, ko kika ga kin gaza daga biyawa mijinki bukatu, to ke sai ki rufa wa kanki asiri, ki zauna da shi lafiya. Kila in yana da mata biyu ko uku, ta kwananki ma tunda baki da lafiya sai ki sarayar. Ko in ya zo yana da buƙata ba za ki iya biya masa bukatun ba a wannan dare, sai ki ce wane ka je ɗakin wanci, ki tausaya masa, ki ji kansa. Wannan zai ƙara muku soyayya kuma zai sa ba ma zai taɓa ki ba, tunda baki da wani cuta. Sai dai ki sani cewa ita Ummu Saudatu ɗabi'un yana daga cikin abin da ake yabanta kenan, tana sarayar da kwananta, koma ba wai tana sarayarwa ba, ɗungurungun ta ba wa Sayyida Aisha wannan kwanakin amaryarta. To Allah ya samu iya. Sai kuma ita Aisha binti Abi Bakr Siddiq, Sayyida Aisha, ko ka ce Nana Aisha, ko ka ce Ummul Mu'minina Aisha. In ka gama kuma sai ka yi mata addu'a radiyallahu anha. In namiji ne sahabi, in ka ambaci manzon Allah sai ka ce sallallahu alaihi wasallam. In aka ambaci sahabi sai ka ce radiyallahu anhu. In aka ambaci sahabiya sai ka ce radiyallahu anha. Radiyallahu anhu, Allah yadda da shi. Radiyallahu anha, Allah ya yadda da ita. Ita matar manzon Allah ce ta uku, Sayyidatu Aisha. Allah mai girma da ɗaukaka ya saukar da Alƙur'ani a cikin ɗakinta, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kan gadanta kuma yana rufe da mayafinta. Ƙur'ani na sauka a ɗakinta. Ta ce tana daga cikin abin da take gode wa Allah, ƙur'ani ya sauka a ɗakinta, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama a ɗakinta ya rasu, kuma ya rasu ne a ɗakina, kuma ya rasu ne a ranar kwanana, kuma ya rasu kafin ya rasu sai da yawuna da yawunsa ya haɗu, saboda yadda take wa manzon Allah da'a, yadda take wa manzon Allah biyayya, har ma yawunsa take tsotso, har ma gashi zai rasu lokacin da mutum ya fi zama kamar dodo ko abun tsoro, amma kuma ita lokacin take rungume da shi, ta ce tsakanin kirjina da ina da wuyana, kuma da ta garansa zai fita ta sumbace shi. Aisha ta ce ni ne aka saukar da Alkur'ani a Suratun Nur kusan aya 10 akan bara'a, at-tayyibuna lit-tayyibat, tsarkakan mata na tsarkakan mazaje ne, ula'ika mubarra'una mimma yaqulun, su ne kubutattu wankakku waɗanda Allah ya wanke ya kuma ainihin tserar ya kuma tsarkake. Ta ce ina daga cikin waɗanda Allah da kansa ya saukar da Alƙur'ani yutla ila yawmal qiyama, har tashin ƙiyama ana karantawa. Allah ka yarda da Sayyida Aisha radiyallahu an. Kuma irin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri 'yan matan, wato 'ya'yan sahabbansa biyu, shi kuma ya aurarwa sahabbansa biyu. Ya auri 'yar Sayyidina Abubakar Siddiq, ita ce Sayyida Aisha, domin ya ƙauye alaƙa. In kana so alaƙa da ɗan uwanka ta shiga hatta na nasaba, na dangantaka da gado da mutuntawa da karramawa da kunya da kuma shiga gidansa yadda kake so, ko shi ya shiga gidanka duk lokacin da yake so, to a haɗa aure.
To wannan ya ba wa Sayyidina Abubakar daman shiga gidan Annabi kai tsaye. Shi kuma Sayyidina Rasulullahi gidan kowa ai nasa ne, shi ma ya shiga, ya auri 'yar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ita ce Nana Aisha. Haka kuma ya auri 'yar Sayyidina Uthman wanda ake kiranta Hafsa, ita ma 'yar Sayyidina Uthman ne. Kaga ashe Sayyidina Usman sirikin Annabi ne, kuma har ma ta haifi wato ita sai da Hafsa, kamar yadda labari yake shine ba ta yi tsawon kwana ba ta rasu, sai Annabi ya bashi Ummu Kulthum, ya bashi ainihin Ruqayya. Bayan Ruqayyan ta rasu, bayan Zainab ta rasu, bayan Hafsa, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya aurarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba Sayyidina Usman ba ne, a yi haƙuri, Sayyidina Umar muke so mu yi bayani. Sayyidina Umar yasa sunanta Sayyida Hafsa. To Annabi ya aure Sayyida Hafsa daga wajen Sayyidina Umar. Kenan Sayyidina Umar sirikin Manzan Allah ne, da haka yana shiga gidan Annabi kai tsaye. Sun zama abu guda, sun zama jiki, sun zama jini, sun zama kuma surkuntaka ya shiga. To shine ake cewa aka zale isneni wa a'ata li isneni, ya ba mutum biyu, ya ba wa Sayyidina Uthman Ruqayya ta rasu, ya ƙara masa Ummu Kulthum. Shi yasa ma ake ce masa Zunnuraini, ma'aboci haske biyu. ‘Ya'yan manzon Allah ai haske ne, ‘ya'yan manzon Allah ai gol ne, ‘ya'yan manzon Allah ai zinare ne, ‘ya'yan manzon Allah ai babu kamansu. Don haka aka ba wa Sayyidina Usman. Sayyidina Usman babban mutum ne. Annabi ya ce laukana indana salisa la'atainakaha, da a ce ma muna da ta uku da mun ƙara ma. Wannan yadda ya kai yadda ka ba mutum yarka ta rasu, ka ƙara masa ta rasu, ka ce dama da wata da an ƙara ma. Wannan imanin ba ƙaramin imani ba ne. Allah ka ƙara Sayyidina Usman imani. Wani hadisi ya ce Allah yana kunyan Sayyidina Usman radiyallahu an. Wata rana Annabi yana kishingiɗe, sai Sayyidina Abubakar ya shigo, ba a ga Annabi ya gyara zama ba. Yana kishingiɗe, Sayyidina Umar ya shigo, ba a ga ya gyara zama ba. Na uku kawai sai ga Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya shigo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda manzon Allah yake, sai aka ga ya tashi kyam ya gyara zama. To sahabbai an sun ga abu wajen manzon Allah sai su tambaya domin ƙarin ilimi. Ya Rasulallah, ga Sayyidina Abubakar ya shigo amma kana kishingiɗe, Sayyidina Umar ya shigo kana kishingiɗe, amma Sayyidina Usmanu da ya shigo ka zauna daram. Ya ce ai Allah da mala'iku suna jin kunyan Usman, shin ba za mu ji kunyan Usmana ba? To shi yasa ake kiransa Zunnurain. To ya aure yar manzon Allah har ma biyu. Sai kuma Aliyu, shi kuma Sayyidina Ali ya auri yar manzon Allah, ita ce Fadimatu Zahra. Ita kuma Fadima ta aiho Hasanu wal Hussein, shi yasa ake ce Abal Hasnaini, wato uban Hassan da Usaini. In ka ji Zunnuraini to laƙabi ne na Sayyidina Usman, in ka ji Abal Husnaini to laƙabi ne na Sayyidina Ali karramallahu wajahahu. Sai kuma matar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta nawa? Mun faɗi Sayyida a Khadija, mun faɗi Sayyida Saudatu, mun faɗi Sayyida Aisha, muna kan Sayyida Hafsa, sai kuma Zainab bintu Huzaima. Ita kuma wannan ita ce ake kira Ummu Masakin, ita ce wadda ake tara su don an yi aure da manzon Allah, tsakaninsu bata daɗe ba, wata 6 ta yi. Ita ce wanda Annabi da kansa ya yi mata sallah. Manzon Allah daga cikin matansa guda biyu sun rasu a Makka. Sayyida Khadija binti Khuwailid, matarsa ta farko, ta rasu ne a Makka. Haka kuma ita ma wannan babbar mata mai daraja mai girma, Allah ya kaddara za ta shiga a'alal illiyina, Aljanna maɗaukakiya. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Bayan wata 6 kuma sai Allah ya karɓi ranta. Saboda kyautanta, saboda sadakanta, saboda alkhairinta, ana kiranta Ummul Masakin, uwar miskinai, uwar gajiyayyu. Shi yasa ake son matanmu su ma su kwatanta. Tashabbahu bir rijal wa in lam takunu mislahum inna tashabbuhu bir rijali falahu. Ko da ba za mu iya abin da suka yi gaba ɗaya ba, to mu ma dai mu kwatanta. Kuma matan mu ku kwatanta alheri. Farko wanda zaki fara yi wa alheri mijinki, domin shine ya fi kowa haƙƙi, shine makocinki wa bizil qurba, shine makocinki da kuka fi daɗewa, ku wuni tare, ku kwana tare, wata, shekara, shekara da shekaru. Ashe idan ana neman wanda ya kamata zil qurba da za a kyautata masa, to mijinki. Kai kuma matarka ita ma tana daga cikin abokiyarka zil qurba, ka kyautata mata. To an samu wannan daga wajen ummuna Zainab bintu Huzaima. Allah ya kara wa Nana Zainab daraja da girma. Sai kuma Ummu Salma, ita Allah ya kara mata yadda. Ummu Salma ita ce mata wadda lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai aure ta, saboda mijinta ya rasu a wajen jihadi, ta ce ta yanke aure, ta gama aure. Annabi ya ce ki yi aure. Ta ce ya Rasulallah, sai dai in kai za ka aure ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to za mu tausaya miki. Ta ce amma ina da waɗansu ɗabi'u kamar haka: ni mace ce mai 'ya'ya da yawa, kuma ni mace ce mai kishi, kuma bayan haka ni mace ce tsohuwa mai shekaru. Ya ce ya Ummu Salma, 'ya'yanki ai 'ya'yana ne. Ya ce a to 'ya'ya haka turus, mai na sama ya ci balle ya ba na ƙasa. A tunda da 'ya'ya abun ba zai ba. Bai ce ba, sai ce 'ya'yanki 'ya'yana ne. Lalle ne an kai aure mace tana da 'ya'ya, to 'ya'yan nan fa ka tufatar da su, 'ya'yan nan fa ka sa su a makaranta, 'ya'yan nan fa kai tarbiyyar su, 'ya'yanka ne. Domin me? Domin baka san irin gudunmuwan da za su bayar a al'umma ba, kuma ƙarshe abun zai dawo ne gare ka ko da bayan mutuwanka, in dai kana santa, in dai soyayya ce ta Allah, in dai soyayya ce ta gaskiya, yadda kake son ta to ka so ta har 'ya'yanta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce 'ya'yanki ai 'ya'yana ne. Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu turo manzon Allah ba sai dai ya zama tausayi, rahama, jin kai ga duniya. Allah ya kara Annabi wasila. To kun ji Ummu Salma yadda ta gaya Annabi, ya ce ‘ya'yanki ‘ya'yana ne, kishinki kuma zan roƙi Allah ya cire wannan kishi naki ya Ummu Salma. Allah sai ya raba ta da kishi. Tsakanin kishiya da kishiya ba sa cin abinci tare, tsakanin kishiya da kishiya ba sa hira, tsakanin kishiya da kishiya ba sa tafiya makaranta tare. Duk wani abu da ya taso ba ruwan wannan da wannan. Waɗansu ma har a kai ga a raba girki, wasu ma har ya kai ga ita ba za ta zauna in dai wannan tana nan, to ni dai sai dai a sake ni. Dole su ɗora wa mijinsu in dai yana son su, dole ya raba gida, ko yana da kuɗi ko ba shi da kuɗi, ya zama mai gida biyu, ya je can ya je can. Kun ɗora masa nauyi. Bai kamata mace mai tausayi mai rahama ta ɗora wa mijinta abin da ba zai iya ba, ko ta ɗora masa nauyin sai ya saya mata abin da ba shi da iko, ba shi da dama. Ina muwaddatan wa rahama, ina soyayyan nan da aka ce ne da tausayi da ake samu tsakanin miji da mata? Ya ku mata, mu cikan mazajenmu, mu tausaya musu, mu taimaka musu. Abin da ya faru kenan da Annabi da Ummu Salma, ya ce kishinki Allah ka cire wa Ummu Salma kishi, sai ya cire. Kuma masu zama irin haka, zaman doya da manja fa, ba su da sallah, ba su fa da azumi, za fa su yi kishin banza, kuma ba ladan aure ma. Abin da za a samu, Annabi ya ce mace iza sallat hamsaha Wa sama shahraha wa ata'a zawjaha dakhala aljannata rabbaha. Wani ruwa ya ce wa hafizat farjaha. Idan mace ta yi sallah biyar, idan mace ta yi azumin watan Ramadana, idan mace ta bi mijinta, ta kare kanta, to 'yar aljanna ne kai tsaye. To sai ya zama ba kwa shiri da ma abokiyar zamanki. To kin ga Allah ya haramta miki wannan, domin Annabi ya ce ranar Litinin da Alhamis ake ɗaukan ayyuka zuwa sama, aje a rubuta mutum don a ajiye masa ranar da zai karɓi littafinsa, ko dai a hannun dama ko a hannun hagu. To illa mutakhasimani, sai dai masu husuma, wato masu musu a gida, masu fada a gida, masu ƙiyayya, masu gaba gaba, kamar wannan zai ga hanjin wannan. To waɗannan sai a ce akhira hatta ya tasalaha, a dakata sai ranar da suka daidaita. Shekaran ku nawa? Shekaran ku 10 ba ku da sallah. Da ke da kishiyarki yau kun kai kusan shekara 15, wayansu ma za su yi shekara har 20, amma suna cikin wannan irin kurkuku na ƙiyayya, na gaba da damuwa. To me yasa hawan jini ba zai kama ku ba? Me yasa ciwon ulsa ba zai shige ku ba? Me yasa ba za ku rasa jin daɗin rayuwa ba? Saboda ba ku sake kun mai da lamarin ku zuwa ga Allah ba. Don Allah ku rinka roƙon Allah ya raba ki da kishi, ya raba ki da ƙiyayya, ya raba ki da hasada, ya raba ki da ƙeta, ya raba ku da ƙiƙe juna, kamar yadda Annabi ya roƙa wa Ummu Salma. Kun ga wannan shine amfanin karanta darussa da tarihin matan Annabi. Ba wai mu karanta ne kawai mu ji labarinsu ba, a'a, mu karanta mu ma mu yi koyi da abin da Annabi ya koyar da su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shekarunki ai ni ma mai shekaru ne. Kenan ba a ƙin mace dan ta yi shekaru da yawa. Kun ga Annabi ba mutum ne dan duniya ba. Ai ya auri ma Sayyida Khadija yana ma da shekara da 25, ita tana da shekara 40. Ai Sayyida Saudatu ma ya aure ta ne tana shekara 55, shi kuma yana shekara 50. Duk matansa zaka ga banda Sayyida Aisha a cikinsu ba wanda ya aure ta tana budurwa. Me yasa? Wa ma arsalnaka illa rahmatan, saboda rahama, kuma saboda ya samu malamai cikin mata kamar yadda ya samu malamai cikin sahabbai masu karantar da mata. Akwai sha'anin da sai mata za su jibinci abu. To su ne dalilin halattawa Annabi yawan matansa, kasancewansu yawan masu taimakon addini. Kowace za ta ba da gudunmuwanta abin da ya shafi addini. Yanzu kowace mata za ka ji irin ɗabi'unta, za ka ji irin halinta. Ba yadda za a yi a ce mace ɗaya ta haɗa halin mata tara, ba zai yiwu ba, kowanne da halinsa. To kun ji dalilin da muke karanta kissoshin matan manzon Allah, saboda mu koyi jin kai, saboda mu koyi rahama, saboda mu koyi kyauta, saboda mu koyi rangwame, saboda mu koyi rafiya, saboda mu koyi kyawawan ɗabi'u. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatan hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Haƙiƙa kun yi gado daga manzon Allah, amma fa ga wanda yake ƙaunan ya sadu da Allah kuma yake ƙaunan gidan aljanna gobe lahira. Ashe ɗabi'un Annabi in muka yi koyi da su, akwai yardan Allah, akwai kuma gidan aljanna. Ba wai wahala muke sha ba. Duk abin da ka yi na alkhairi ya alamuhullah. Allah ka ba mu ɗabi'u kyawawa, mu mazaje mu tausaya matanmu, su kuma matanmu su tausaya wa mazanmu. Ummu Salma, Allah ya ƙara mata yadda, tana cikin mata waɗanda suka ba wa Annabi gudunmawa a fagage masu yawa, domin yawan matansa, saboda su taimaka masa wajen shawarwari, kamar yadda aka saukar masa ya shawara da mazaje mazaje sahabbansa, haka kuma yake shawara da matansa. An tafi umra a Makka bayan sun yi hijira sun koma Madina. Annabi yan zai tafi tafiya da mata sai ya ƙuri'a, wanda ta ɗauki tafiya sai Ummu Salma a cikin tafiyan ita ne ta ɗauki da ita za a, aka kuma tafi da ita ɗin. Laraba suka ce ba dama a shiga Makka bana, nan ne aka yi sulhu Hudaybiya, don haka ku koma sai shekara mai zuwa Tukunna ku zo ku yi umra. Aka dai waɗansu rubuta waɗansu ƙa'idodi kusan ko guda 10 haka, wanda tsakanin musulmai da kuma su mushrikan Makka. To daga ciki akwai komawa a Madina. Gashi ko mun taho ba mai wuka, ba mai takobi, ba mai kibiya, ba mai mashi, balle ma bindiga. Kuma mun zo da haraminmu, mun ɗaura ɗaya, mun yafa ɗaya, mun yi suranda, mu shiga ɗakin nan ba naku ba ne, ɗakin nan ɗakin Allah ne, mu yi umra mu koma, ba za a yi ba. Suka ce ba mu yadda ba. Annabi ya ce to ku yi haƙuri sahabbai, da bana da baɗi tun na Allah ne. Sahabbai ai kaman za su haɗe kansu, mu da garinmu, mu da ƙasanmu, mu da ma'aifanmu, cibiyarmu tana ciki, ai ba su isa ba. Da ya ga hankalinsu ya tashi sai ya shiga wajen Ummu Salma, Allah ya kara mata yadda. Ta ce ya Rasulallah, na ga ranka a ɓaci, me ya faru ne? Ya ce ai na cewa sahabbai mu yi hadaya domin mu yi fita, mu yi tahalili daga umranmu, sun ki. Ta ce ai ya Rasulallah, baka taba umra ba, wannan ita ce umra ta farko. Ina baka shawara ya Rasulallah, hadiyan nan yaya ake yi? Ka je ka yi hadaya mana. In ka yi hadayan nan ya Rasulallah, ka yi aski. Suna so ne su ga koyarwanka, ka zama menene, ka zama abun koyi. Ya ce haka ne. Ummu Salma ta ce shawara na kenan. Kaga hikiman auren matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin su taimaka masa wajen tabbatuwan shari'a. Annabi bai ce mace ana karɓan shawaranta ba ne, sai ce ahlan wasalan wa marhaban ya Ummu Salma. Nan da nan ya fita, daman ya fito kawai sai soke raƙumansa, ya soke raƙumansa. Me ya faru? Sai Dina Ali ya soke sauran. Duk sahabbai suka yi ta suka, suka yi ta yanka, suka yi ta hadaya, aka yi ta halili. To me kuke zata da yadda suka yi fishi, Annabi ya yi fishi, da yadda Ummu Salma ta ba da shawara aka ƙi karɓa, to me kuke zata ya lamarin zai kasance? To amma Annabi da yake wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ƙarshe sai gashi an yi haƙuri, shekara ya zo sun shiga Makka, shekara ya zo an yi ma Fatuhu Makka, Makka ma gaba ɗaya ta dawo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kun ji kaɗan daga cikin hikimomi na auren da manzon Allah ya auri waɗannan mata. Kun ji kaɗan daga cikin shawarwari da Ummu Salma take ba wa manzon Allah. Haka kowace mata in ka ɗauke ta ita kaɗai da za mu yi kisanta sai a ɗauki lokuta da yawa. An ce lokaci ya yi, da haka a saurare mu, a biyo mu, a ji sauran bayanai. Muna roƙon Allah ya saka wanda ke ɗaukar nauyin wannan ainihin wato tarihin gidan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Alhaji Sani Ahmad Talba. Sani Ahmad Talba shine general manager na Mega NNPC na Abuja Central Area. Allah ya saka masa da alkhairi. Da kuma mai ɗaukan wannan hoto gashi nan ina ganin Samala Abubakar Shehu, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa daraja. Da kuma MD namu Salo Sakaba, gidan wannan TV na Irshad, shirya daga Allah. Ku biyo mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره
Irshad, shirya daga Allah, mai rabu ka ɗauka.